Ba za su amfana wa 'ya'yanka komai ba, don sace su jami'an gwamnatin suke yi.
To amma tun da shi kamar shi shugaba Tinubu wannan karan ne, me yasa ba za a jarraba ba a gani ko zai bambanta da shugabannin baya?
Jarraba bala'i bayan an jarraba, an jarraba, an jarraba. Yanzu tun yaushe ake ce mana za a cire tallafin mai, aka cire tallafin mai zai kawo mana sassauci. Me ya kawo mana banda bala'i? Babban tashin hankalin shine idan aka gama ma aka kwashi wannan harajin, ba inda za a kai shi sai jihar Lagos, jihar Tinubu. To, Tinubu, kar ku manta, akwai suna su suke da Remitel. Remitel kamfani ne na karɓan haraji. Duk wani transaction da aka yi a Najeriya suna da kaso, su suke karɓan harajin su ba wa gwamnati kuɗin harajin.
Kuma Hajiya, akwai shaidar shi wannan zargi din da kike haka?
A'a, akwai mana. Ku je ku bincika ku ji Remitel na waye, na waye, kuma wa'i bashi. Barau Jibrin da yake so ya zo ya gwamna a Kano ya fi kowa zaƙewa akan a halaka al'umma. Al'ummar ma da ya fito daga ciki. Da haka zai zo ya gwamna? To duk yawancin 'yan majalisar abin da ke gaban su kenan.
Amma ko watakila ko ku ba ku ga irin abin da ya hango bane ba watakila.
Me ya hanga? Sai ya faɗa Najeriya, 'yan Najeriya abin da ya hanga. Ya faɗa al'ummar Kano da inda gaske ne su suka zaɓe shi ya je gurin kuma su yake wakilta, ya faɗa musu dalilin da zai sa ya zaƙe akan sai an sa an gallaza mutanen Kano wannan harajin. Kuma kar ka manta ba, mu Kano sana'ar mu ta farko ita ce cinikayya. Saurin ne suke doka da ta shafi al'umma irin wannan ya kamata a bi ta a hankali, har ma sai an ji shawarar. Ana cewa a mutane su zo su kawo committee report.
To amma Hajiya, kamar shi Sanata Barau Jibrin din yana cewa wannan wato karatu na biyu shine zai ba wato ita majalisa dama ta shirya jin ra'ayin jama'a kan shi wannan kuduri kafin su yanke hukunci.
Barau ya riga ya ɓata rawarsa da tsalle. Mulki ne kawai a gabansa. To amma zai gane kuransa.
To amma Hajiya, wani ba zai ce ba sai an samu mulkin sannan za a yi kyautata wa al'umma din ba misali.
To yanzu ba a mulki yake ba? Ba deputy speaker ba ne? Ba mulki yake ba? Ko ba mulki yake yanzu? Yanzu me yake?
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Hajiya Naja'atu Muhammad gwagwarmaya daga arewacin Najeriya. Hajiya, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Kamar ya kike kallon batun harajin nan?
Idan aka kafa wannan dokar, yanzu dai kowa ya san halin da muke ciki. To daman can haraji misali na banki, su gane cewar bankunan Najeriya headquarters ɗin a Lagos take. Wato duk transaction, wato duk aikawa da kuɗi da za ka yi ko ka karɓa, ko a kan waya ko a POS ko a cikin banki, akwai haraji daman da ake ɗauka. Akwai wani kaɗan daga cikin kuɗinka wanda za a ɗauka a matsayin haraji. To harajin nan, ko a Bodinga kake, ko a Kano kake, ko a Zamfara kake, ko a Port Harcourt kake, harajin nan karankata ba zai je jihar ka ba. Jihar ka, bankin da ke jihar ka ba zai amfana ba, bare ya maka amfani ba a gurin ba. A'a, Lagos ake kai dukkan harajin kowane banki na Najeriya, duk wani transaction da wannan akwai. To amma yanzu shine za a kuma ƙara kuɗin harajin, ba wai kawai a transaction ɗin da kai na banki ba, a'a, har ka ta duk abin da za ka siya ko ka sayar. Misali, idan kana da buhun gero mai kilo 100, to amma a cikin kwano 100, to kwano 10 na Tinubu ne, na gwamnati ne, in za ka siya ko za ka siya. Idan wake ne haka, idan pure water za ka siya ko za ka siyar, to akwai wannan harajin. Misali, in ka sai abu ₦10, a cikin ₦10 ka, in ka sai a ₦10, ₦1 kenan ta tafi gurin gwamnati. To suka ce a wannan shekarar in aka yi, kashi 10 ne daga cikin 100, sannan wata shekarar zai zama kashi 20 daga cikin 100, sannan wata shekarar zai zama kashi 30 daga cikin 100. Saboda haka idan kana da buhun wake mai kwano 40, za a kai lokacin da kwano 30 zai zama na gwamnati, zai zama haraji. Saboda haka kaga kuɗin kaya dole su ƙaru.
Mai sayarwa dole ya ƙara kuɗin kaya, mai sayar dole ya ƙara abin nan, kuma a kuɗin saye, kuma a lokacin da naira ba ta da wata daraja. Ba da ka fasa 1,000, kai ka san kaman ka fasa ₦100. Yanzu haka muke ciki a ƙasar nan. Ga abubuwa da yawa sun rijiba, sun yi wa al'umma katutu. To babban tashin hankalin shine idan aka gama ma aka kwashi wannan harajin, ba inda za a kai shi sai jihar Lagos, jihar Tinubu. To Tinubu, kar ku manta, akwai suna su suke da Remitel. Remitel kamfani ne na karɓan haraji. Duk wani transaction da aka yi a Najeriya suna da kaso, su suke karɓan harajin su ba wa gwamnati kuɗin harajin.
Kuma Hajiya, akwai shaidar shi wannan zargi ɗin da kike haka?
A'a, akwai mana. Ku je ku bincika ku ji Remitel na waye, na waye, kuma wa'i bashi. A wane lokacin wane shugaban ƙasar ne aka bashi wannan? Ai ana yi dama. Akwai bankon, na san lokacin da aka kawo wasu kamfanonuka Kano wanda su ne suka karɓa wa jihar Kano haraji a lokacin Ganduje, ana ba su abin nan, ana ba su percentage. Wannan daman ai ana yi.
To amma doka ta amince misali shugaba yana gwamnati kuma ya kawo kamfani ba kamfaninsa aiki, kamar yadda misali yanzu kike
Ba kamfaninsa ya ba wa triliyan 15 na yin titin nan da za a ɗauka daga Lagos zuwa Delta ba? Ba kamfaninsa ba ne High-Tech? Ba kamfaninsa ba ne? Aka fito ma mutanen Najeriya suka rinka cece kuce, aka ce ai ɗansa yana daga cikin masu shares a cikin kamfanin. Aka samu wasu suka fito suka ce ai ba laifi ba ne dan ɗan shugaban ƙasa yana cikin kamfanin da za a bawa abin nan ɗin triliyan 15. Ba a taɓa yin haka ba a tarihin Najeriya. Kuma ba a bi due process ba.
To yanzu mu kalli batun shi harajin nan.
Kawai mun wayi gari ne muka ji an ba da kwangilar triliyan 15. Triliyan 15 fa.
To yanzu Hajiya, kamar shi batun harajin nan, ita gwamnati tana maganar ƙoƙari ne na farfado da wato bunƙasa lalitar gwamnati. Ba Najeriya kaɗai ba, ƙasashen duniya ko ina suna duba yadda za su inganta haraji. Ƙasashe ma ke ma kin san ƙasashe suna amfani da haraji wurin bunƙasa ƙasa. Menene alfa, menene abin damuwa dan shugaba Tinubu?
Ai mu ƙasar mu kowa ya sani, ko kana so ko baka so, duk iya ƙaryarka. Yanzu ba su suka misali da aka ɗauka. Aka ce an cire tallafin mai, za a biya basussuka, an biya?
Aka ce zai ƙara wa tattalin arzikin ƙasa, yayi? Amma su waye suke cin ganiyar wannan janye tallafi da aka yi? Ai jami'an gwamnati ne.
Saboda haka duk yadda suka shaƙe 'yan Najeriya, 'yan Najeriya ba su da wata mafita. Ba su da shi. Ba su da shi don kuɗin ma an tsoke, an matse ka, an tatse ka.